الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يسراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سابقا بنيانا حتى استوى على سوقه، وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar 23 ga watan Muharram, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan Yuli shekara ta 2025. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Markazu Abdullahi bin Abbas, wacce take anguwar Ƙwarwai cikin garin Zaria, domin ci gaba da rayuwa da wannan majalisi, majalisi mai matuƙar muhimmanci a rayuwar mu, majalisin Alƙur'ani, wanda muke ƙaunarsa, muke roƙon Allah ya zama sanadiyar ƙara samun kusancinmu zuwa gare shi duniya da lahira. Majalisin Alƙur'ani, littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar domin ya zama haske maganin duhu, shiriya, jagora zuwa ga tafarkin Allah, wanda zai ruko da zukatanmu da hannayenmu har ya tike da mu zuwa ga birnin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah muke roƙo ya ƙara bayyana albarkar wannan littafin a cikin rayuwarmu, a cikin ƙwaƙwalenmu da tunaninmu da gidajenmu da tarbiyyarmu da ɗabi'unmu, har ya kasance mai cetonmu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. ‘Yan uwa masu albarka, bayan dogon hutu, wannan shine majalisinmu na goma na 113, 113. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana.
Amin.
Ajiyar da mu Ƙur'ani a karamakallah kafin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Jazakallahu khair. Malam Usman kenan. Kai. La yana karanta kullu nafsin ɗin nan sai na ji wata zufa ta keto mun wallahi. Wallahi. Kai. Allah ya sa mu cika da imani.
آمين يا حي.
To ya ba mu matashiya ma ta'aziyoyi na rashe-rashe da aka yi a ‘yan uwa na kusa da na nesa. Allah ya karɓi rayuwar wasu daga cikinsu ba don komai ba saboda lokacin da aka rubuta musu a rayuwa ya ƙare. Wannan ayar da Malam Usman ya karanta ta tabbata a kansu, kullu nafsin da'iqatul maut. Akwai rashe-rashe manya-manya da aka yi a matakin ƙasa a jere a jere. Akwai rasuwar dattijan arziki, bawan Allah, mutumin arziki wanda muke kyautata masa zato, wanda rayuwarsa makaranta ce mai zaman kanta, rayuwarsa cike take da darussa masu matuƙar muhimmanci a kowane ɓangare na rayuwa. In kai ɗan kasuwa ne, in kai uba ne, in kai jagora ne a gari, in kai mai mulki ne, in kai koma mai, rayuwar Alhaji Aminu Ɗantata makaranta ce mai girma wacce take cike da darussa. Maganganunsa cike suke da hikimomi wanda suke tabbatar da ma'abocin waɗannan maganganun lallai ya kamfato daga tekun rayuwa, ya san rayuwa, ya ga jiya, ya ga shekaran jiya, ya san abubuwa masu ƙwaƙwalwar da zuciyar sun taskance abubuwa masu matuƙar muhimmanci a rayuwa, wanda za ku zauna tare da shi sai ya awa ɗaya, awa biyu yana maka tariyar jiya da shekaran jiya, kuma kowace gaba kana ji ina ma da kana rubuta abin da yake faɗa saboda albarka da kuma darussan da ke ciki. Muna kyautata masa zato. Daga cikin maganganunsa wanda bana mantawa da su, yake cewa ba abin da yake kawo ma al'umma wahala, wahalar da muke ciki ga a zahiri kamar ana da kuɗi amma talauci ya mana yawa, a zahiri kamar muna da kwanciyar hankali amma duk a firgice muke. Yace dalili zukatanmu ne ba su da kyau.
Allahu akbar.
Kaga wannan maganar ai a rubuta ta a goshin tarihi.
Gaskiya ne.
A rai da gaske, kuma magana ce ta daidai. Allah ya masa gafara.
Amin.
Allah ya haskaka makwancinsa.
Amin.
Allah ya dada ayyukansa. Allah ya ɗaukaka darajarsa a jannatul firdaus.
Amin.
Allah ya azurta shi da ceton manzon rahama sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Bayan nan muka yi babban rashi na jagora a wannan ƙasa, Malam Muhammadu Buhari, wanda shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da ma'anar wannan ayar ta kullu nafsin da'iqatul maut akan shi. Shi ma bayan rayuwa mai tsawo cike da abubuwa na faɗi tashi, personally ko administratively ko ma meye na rayuwa dai, an yi rayuwa mai tsawo cike da darussa da karatuttuka. To kaga irin wannan mutumin gashi yau ana turbuɗe shi a cikin ƙasa. Akwai karatu mai sosa zuciya, akwai farkar da mai bacci ya farka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya masa gafara.
Amin.
Allah ya ɗaukaka darajarsa a wajensa.
Amin.
Allah ya dada ayyukansa. Allah ya kula da bayansa.
Amin.
Allah ya azurta shi da ceton manzon rahama sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Bayan nan mun yi wani babban rashi na Dr. Abdullahi Yankaba, wanda shi ma Allah ya ɗauki ransa yana jin kwana ɗaya bayan rasuwan General Buhari. Malam Dr. Abdullahi Yankaba, yadda aka nakalto, an samu kyakkyawan ƙarshe, ana cikin sallah ko a ƙarshen sallah tafarfaku ko alamun ajali suka zo, daga nan dai ƙarshen rayuwar kenan, wanda wannan ajilu bushral mu'min ce, ana bushara ce ta gaggawa ga abokanansa da iyalai da cewa ku kwantar da hankalinku, ana hali mai kyau insha Allah. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya masa gafara, ya kula da zuri'arsa, aiki na da'awa da yayi Allah ya karɓa masa.
Amin.
Allah ya azurta shi da ceton manzon rahama sallallahu alaihi, Allah ya sanya shi daga cikin waɗanda za su samu jannatul firdaus.
Amin.
A cikin rashe-rashen nan da ake yi akwai karatuttuka na musamman. Mutuwa ba sabon abu ba ne, ma'ana ba wani abu ne da ba a san shi ba. Sai dai lokacin da yake faruwa yake sabantuwa, to yana ƙara akkada maka da ƙarfafa maka darussa ne cewa gyara kayanka fa. Yanda kake jin labarin wane ya rasu, ƙila kai kake sanarwa, ƙila kai kai limanci, ƙila kai ka wanke gawar, ƙila kai ka haka kabarin, ƙila kai ka ɗaga, ƙila to haka fa za a yi maka. Wata rana za a sanar da taka, wata rana za a yi maka wanka, wata rana za a ɗauke ka akan kafaɗu, wata rana za a zo da kai gefen kabari, za a haka kabarin, za a birne ka. Kai ɗinnan da ni ɗinnan mai magana duka haka dole sai ta faru da mu. Ta ma riga ta faru, jiran lokaci ake. Yadda kake tuno wane wanda ka sani, kake tuno shi a rayuwa, a ce wane ɗinnan yanzu yana can a rufe a cikin ƙasa an barne shi, to haka kai ma wata rana wasu zukata da ƙwaƙwalan za su tuno wane mai karatun nan, wane ɗan kasuwan nan, wane wanda yake zuwa majalisi, wane mai murmushin nan, wane mai tagumi, wane mai duka sai an tafi. Wa kullum ni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a mahmul. Duk wani ɗa wanda wata mace ta taɓa haihuwa kuma babu wanda ba haka ba, to sai an yi wata rana da za a ɗauko shi akan katakon makara. Karatun anan ko fa'idar ita ce mutuwa ta zama mana darasi, ta zama mana karatu, ta zama mana wani wake up call da wana farkar da mutum daga bacci cewa me ya kamata in gyara. Kuma idan kai mai kuɗi ne, to an yi wanda ya turbuɗe ka a ƙasa a kuɗi kuma ya tafi. Yasa Allah da yake magana akan Ƙaruna sai ya ce awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a. Ku ne kuke maganan Ƙaruna. Ƙaruna ba kowa bane a babun waɗanda suka mallaki kuɗi a bayan ƙasa, ko wanda sun fi Ƙaruna kuma an halaka su. To idan kai ɗan kasuwa ne, duniya tana shagaltar da kai, kasuwanci, wani hannun jari, wani mitin, wani kaza, to ga shugaban kamfanoni ya tafi. Yau da haka shafa ma gemun ka ruwa ka ba Allah. Idan kai ɗan siyasa ne, mulki ne a gabanka, a'a gwamna ne waye, to a gabanka kana ganin shugaba Muhammadu Buhari ana rufe shi. Kafin shi an rufe wasu shugabannin a Najeriya ko a duniya gaba ɗaya. So ya za a yi ka bari mulkin ya shagaltar da kai bayan ga wani wanda ya fi ka ko kafaɗar ku ɗaya ƙila a babu mulkin in kai shugaban ƙasa ne, gashi ya tafi. Kuma kana ji kana gani ba wanda ya isa ya taka ma wannan process ɗin birki na sekon ɗaya ce a tsaya. Falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Waye isa duk duniya wani likita ne a daidai lokacin da rai yake shiga gargara ya ce a tsaya? Waye isa ya ce akwai wani sabon magani bari mu jarraba? Shi kanshi likitan zai tafi. Matal mudawi wal mudawa wallazi jalaba dawa'a wa ba'ahu wa man ishtara. Da mai shigo da maganin, da mai kera maganin, da importer, exporter, mai awo, mai aunawa, mai pharmacy, mai kaza, duka tafiya za a yi. Idan kai bawan Allah ne kana ji da hadisi da shari'a da ilimi da kaza da takawa, to akwai wasu bayan Allah da kai ka san kiyashi ne a tirelan takawa in aka ambace su, kai ko kusa ma bai kamata ka matso ba, kuma sun tafi. A idan kai miskini ne kana jin ai yau banda abincin da zan ci, gobe ma banda abin karyawa, to wani fa wanda ya fika talauci ya tafi. Idan yarinta kake ji da samartaka, to ai ga wani jaririn yana shigowa duniya ya aka ɗauki ransa. Idan kuma abin a tausaya maka ne, to ga wata mahaifiyar da tana haihuwar ita ta tafi ta bar jaririn. Falan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Ba wanda isa ya canza wannan abu.
Saboda haka abin da ya kamace mu shine mu ɗauki izina, mu ɗauki darasi, mu farka daga bacci. Ka yi ƙoƙari ka zama na kullum rayuwarka tana ƙaruwa ne, kusancinka da Allah yana ƙaruwa, kana ƙara yawan shekaru a rayuwa, kana ƙara sassaƙe fuka-fukan zunubi a rayuwarka, kana ƙara shekaru, spiritual connection da alaƙar zuciyarka da Allah tana ƙaruwa. Wannan shine abin da ake buƙata. Amma jama'a, da gasken gaske, duk zuciyar da mutuwa bata zama mata karatu ba, to ba wani abin da zai farkar da ita daga bacci. Ka san mutum, tare kuka taso, tare kuke hidima, tare kuka yi tafiye-tafiye, tare kuka zauna a tebur kuka ci abinci, ka halarci aurensa, ya halarci naka, ka yi kaza, kun yi kaza, yau ya tafi, kuma shi kenan. Mutane nawa ne suka rasu kai ka san sun fi ka komai, ko baka san gaibu ba ka san sun fi ka kusanci da Allah a zahiri, sun tafi. To me suka yi? Kai me kai na kyautatawa aka barka su, ko me suka yi na zunubi aka ɗauke su? Mutum nawa ne yana cikin ƙera gida gab da ya shiga aka ɗauke shi, ba a ɗaga masa ƙafa to ai a ƙyale shi ya ɗan cika ambition ɗinsa ya shiga gidan ba. Mutum nawa ne aka ɗaura aurensa kafin ya tare ya rasu? Amarya nawa ce amare nawa ne suka rasu kafin su tare da mazajensu? Mutum nawa ne aka bashi appointment politically ko wani administrative appointment ko ma ne kafin ya shiga ofis ya tafi, ba a ce to a bari ya fara karɓan 28 days ɗinsa ba, bari ya fara karɓan salarinsa na farko farko, duk babu wannan. Mutum nawa ne ya yi sabuwar mota a ledarta, motar ta zama ajalinsa, ko kuma kafin ya hau dai ya tafi. Duka karatuttuka. Mutum nawa ne wanda lafiyansa lau, babu ko mura, babu komai, ana zaune ana tare da shi ajali ya zo. Din a nuna maka ba rashin lafiya ba ce take kawo ajali, ɗaya daga cikin abubuwa ne, amma Allah duk abin da ya so yake aiwatarwa. Duk wani abin da kake tunƙaho da shi ko menene, an yi wanda ya tattake ka da wannan abin kuma ya tafi. Kila a daidai inda kake tunƙaho da abin da ka mallaka, kila kabarin wani ne da ya fi ka a inda kake. Kila inda ka gina wani gida na ƙasaita, kila kabarin wani ne da palace ɗin wani ne shekaru aru da suka wuce. Idan kyau mace take ji da shi ko kuma wani abin da yake fisganta har take saba ma Allah, to akwai waɗanda ƙafarsu ma ta fi fuskanta kyau kuma suna kabari. Idan ilimi kake ji da tsoron Allah, to annabawa sun tafi. Afa in mitta fahumul khalidun. Waye isa manzon rama sallallahu ya bar duniya? Waye kuma zai iya zama? Waye zai zauna? Waye za a daga maka? Duk da alfarmarsa da martabarsa da ƙaunar da Allah yake masa da kasancewarsa ɗan lele masu fada a wajen Allah, amma ya tafi. Shi yasa Fatima take cewa atabat nufusukum, yanzu kun ji nasuwa, kuna rufe fuskan manzon Allah sallallahu alaihi, kuna tura ƙasa kuna rufewa, kuna jin natsuwan wannan irin tasta'zimuhu, tana jin abin girman sa ya kai girma. To haka aka yi manzon Allah sallallahu alaihi, ballantana wani. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara rayuwarmu, mu nemi gafarar Allah. Waɗanda muka san tsakaninmu da su akwai matsaloli, mu gyara. Kullum ya zamana jakarka a ɗaure take. A in yanzu za ka yi tafiya, za ka yi passport ba in international trip ne, za ka yi passport, za ka yi visa, za ka yi ticket, sai ka san can ina ne za ka sauka, duka sai an yi fa. Wannan tafiyar da ka santa kuma tafiyar da takaitacciya ce, ka san dawowa za ka yi. To ina ga tafiyar da tunda ake yin ta ba wanda ya taɓa zuwa ya leƙo ya ce ga abin da na gani. Abin da kaɗai muke da shi ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu da suka ba mu labarin abubuwan da suka wakana ko suke wakana da waɗanda suka bar duniya. Amma dai kai arba da wani ya ce na ji na gani ga labari, babu.
Kurmar rayuwa ce in aka shiga shi kenan, la tasma'u illa hamsa, ba ka jin komai. Wannan ita ce rayuwa. Saboda haka, ya ayyuhal insan, ma gharraka bi rabbikal karim. Me ya isa ya rudar da kai har ya mantar da kai primary task ɗinka da asalin abin da khuliqta min ajlihi, shi aka halice ka saboda shi? Menene a duniyar nan ya kai kimar kai asarar lahira saboda shi? Shekarunka, dukkanmu nan fa akwai, kowa daga cikinmu akwai shekarun da da an faɗa, tun ana faɗa kana insha Allah muna na, a insha Allah ai by then ai na yi rita, ai by then na aurar da 'ya'ya, by then, by then, sai ka ji network ya yi ƙare, babu by then. Yanzu aka ce maka nan da shekara 20, a insha Allah, to 30 fa, a insha Allah kaza, no 40 fa, ai lokacin na gama kaza, to 50 fa, sai ka ji ka fara network ya fara fluctuating. 60 fa, Allah ya sa dai mu cika da imani, kai ma ka san tafiya za ka yi. Wannan ita ce haƙiƙa. Yau da safe wani ya bar duniya, da rana wani, da daddare gobe, haka ake continuously, endlessly, har a ƙare gaba ɗaya. Saboda haka mu kyautata alaƙar mu da Allah, mu kyautata alaƙar mu da bayin Allah, mu zama masu farar zuciya wacce take cike da san Allah da san manzon tsira sallallahu da ƙoƙarin yi musu biyayya, mu siffanta da san alkhairi ga ƴan uwanmu, mu narkar da duk wata tsatsa ta cikin zuciyarmu na girman kai, hasada, ƙyashi da jin haushin wani ba gaira ba dalili. Duka wannan ka bankaɗar da su, ka ture su, ka buɗe sabon feji na rayuwa, kuma ka dankwafar da zuciyarka, ka tilasta mata sai ta bi kasran ragma anfiha, ma'ana kana turbuɗe hancinta a cikin ƙasa, kana ce mata ko kinki sai na yi. Wannan ita ce jarumtaka. Kuma ka lizanci ibada, ka lizanci sauke haƙƙoƙin Allah, bayan Allah, zikiri, tasbihi, ka riƙa siyan hannayen jari na tabbas wanda zaka ci karo da su a gobe kiyama in ka koma ga Allah. Wannan ita ce rayuwa mai ban sha'awa, ita ce rayuwar da ake ma'abocinta Alasan barka, ita ce rayuwar da duk wani mai hankali yake burin Allah ya azarta shi da rayuwa irin wannan rayuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin rayuwarmu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, muna roƙonka ka sanya duk wata daƙiƙa da sa'a da za ta ƙaru a rayuwarmu ta kasance ƙarin kusanci ne zuwa gare ka, ƙara nisantar saɓanka ne. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mana, ka ji kanmu, ka yalwata mana zukatanmu da hasken, ka haskaka mana zukatanmu da hasken imani, ka ɗora zukatanmu da ɗabi'unmu da ƙwaƙwalenmu da tunaninmu akan turbar da kake so ka yi da ita. Idan ka tashi karɓar rayuwarmu, ka karɓe mu a hali mafi kyau, halin da ka fi son bayinka su koma gare shi, gare ka a kai, ya Allah. Idan ba a manta ba jama'a, a majalisin da ya gabata ba mu gushe ba, majalisi na 112 kenan, muna ta tattaunawa akan Suratul Fatiha, sura mai albarka. Mun tsaya a daidai addu'ar da bayan Allah kullum suke yi, suke yawan maimaitawa, ihdina siratal mustaqim. Malam, a dan tisa mana Suratul Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Saboda matsayin al-istiqama Daidaituwa akan tafarkin Allah, saboda martabarsa, saboda darajarsa a wajen Allah subhanahu wata'ala, shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya dasa yawan maimaita wannan kalmar a harsunan masu imani, kalmar ihdina sirata al-mustaqim. Istiqama, daidaituwa akan tafarkin Allah, abu ne sananne, mun yi sharhi, mun yi bayanai gamsassu a kai, amma dai abun nufi da istiqama, daga jin kaji an ce daidaituwa, yana nuna cewa akwai wani ma'auni da ake auna abin da ake so ya daidaita a kan shi kenan. In ka ji an ce ga wata miƙaƙƙiyar hanya, to akwai karkatacciya kenan. In ka ji an ce kaza ya miƙe, to ya hau wani ma'auni ne da ake ganin ya ci a babin aunawa, yasa aka ce miƙaƙƙe. In ka ji an ce kaza ya yi daidai da kaza, to daidaiton nan da aka ambata yana tabbatar da cewa ashe akwai abin da aka comparing ko ake auna shi da shi. Saboda haka a babun istiqama, miƙewa a kan tafarkin Allah, ma'aunin shine Qur'ani da sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ashe duk wata tafiya, ashe duk wani tunani, ashe duk wani wata falsafa da za a kawo ta rayuwa ko ta me, in ya kasance tana cin karo da koyarwar Qur'ani da sunnar manzon rahama sallama, to bata ci ba a babin ma'auni. Saboda haka karkatacciyar falsafa ce, karkataccen tunani ne, karkataccen idea ne, ko ma me dai da sauransu. Ina fata mun gane. Siffanta hanyar da cewa hanya ce, wannan lafazin yana tabbatar da cewa ashe akwai mabiya kenan. Saboda asali a Larabci, as-sirat bis-sad ko as-sirat bis-sin, asalin kalmar da sin ne, sadin akwai wani kanikancin Larabci ne da ya faru saboda kusancin sinun da ba'un, sai aka ce to a ƙara sadin na malaman harshen Larabci ne. Ba wai a wannan zamanin batun asalin farkon harsuna. To hanya ce da ƙari. In ka ji an ce as-sirat, ba kawai at-tariq ba ne, ba as-sabil ba ne, sai dai as-sabil da at-tariq wasu ƙawaye ne na kalmomi wanda suke da ƙawance tsakaninsu da as-sirat. Sai dai ita as-sirat yayarsu ce. Mun fahimta? Yayarsu ce. Me muke nufi da yayarsu? Duk gidansu ɗaya, amma sai ga yayarsu, ma'ana tana sama da su. Me ake nufi da kasancewar as-sirat yayarsu at-tariq ne da as-sabil? Shine duk wata hanyar da ake bi sunanta tariq, duk wata hanyar da ake bi sunanta sabil. Amma in ka ji an ce as-sirat, to yana nuna cewa wata hanya ce da aka ɗaran ma sauran hanyoyin wajen samun mabiya. Shi yasa asalin kalmar as-sirat bisin, hanyar da in aka ce sariqa ashay, kamar abu ya haɗe wani abu, to kamar wannan hanyar tana haɗe sawun mabiya saboda yawan bi. Mun fahimta? Jadda ce wa ziyada, hanya ce da aka saba bi amma ƙari akan sauran hanyoyi. Saboda haka lafazin siratal ladina, ihdina siratal mustaqim, lafazi ne da yake tabbatar da cewa akwai mabiya wannan miƙaƙƙiyar hanyar, wanda a fakaice ana ce ma mai karatu ko mai sauraro, fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. In baka bi ba, akwai waɗanda sun ji sun bi kuma za su ci gaba da bi. Su ne kuma Allah ya gaishe su, ya musu jinjina, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Zaka iya cewa bisa hasken waɗannan ayoyin, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu da fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, an ambaci daga cikin sifofinsu al-istiqama, sai ka ce ashe shiriyan nan da ake roƙon Allah Daga cikin tagomashin da ake samu idan aka shiryu, aka miƙar da zuciya da ɗabi'u akan tafarkin Allah, to ma'abocin wannan ba yadda za a yi zuciyarsa ta cika da razani, ba yadda za a yi zuciyar shi ta cika da girmama duniya, girmama wadda ta wuce misali. Saboda mai Allah ta kafu wala tahzan. Mun fahimta? Za ka iya cewa kuma irin waɗannan bayan Allah su ne waɗanda Allah yake jibintan al'amarinsu, sun daga shi Allah ya ce nahnu awliya'ukum fil hayati dunya fil akhirah. Allah ya samu dace. Daga cikin abin da yake nuna matsayin al-istiqama, miƙewa akan tafarkin Allah a babin tunaninka, a babin maganarka, mun fahimta, a babin mu'amalarka, a babin ibadarka. Mu riƙa kallon istiqama ta waɗannan ɓangarorin. Kowane ɓangare naka na rayuwa ka auna shi a babin istiqama. Ma'ana mutum zai iya zama miƙaƙƙe a nan amma a can a karkace. To ya za a yi in miƙe a duka ɓangarorin? Wanda wannan yana da cikin manya-manyan abubuwan da ake buƙata. So daga cikin abin da yake nuna daraja da martaba ta al-istiqama jama'a shine mu kalli manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda Aisha ta ce kana khuluquhul Qur'an, wanda Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, wanda Allah ya ce afallahu an da makamantansu, wa innaka la ala khuluqin azim.
من ذنبك
Amma Allah yake cewa da shi fastaqim kama umirt, fastaqim kama umirt. Yasa mai hikima ya kalli wannan ayar ta fastaqim kama umirt sai ya barke da waƙa da sharhi yake cewa lamma atatka qumil layla sajabta laha al-ayn taghfu wa amma al-qalbu lam yanami tumsi tunaji alladhi awlaka ni'matahu, tumsi tunaji alladhi awlaka ni'matahu. Yake cewa lamma atatka qumil layla sajabta laha al-qalbu al-ayn taghfu wa amma al-qalbu lam yanami. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar maka da fasakin kama umirt, istajabta laha, nan da nan sai ka ansa kiran Allah. Al'ainu taghfu, ido gashi a zahiri kamar ana rufe shi ana bacci, wa amma alqalbu lam yanami, amma zuciyarka ya rasulullah ba ta bacci, tana nan a sade take da Allah subhanahu wataala. Tumsi tunaji alladhi awlaka ni'matahu, kana raya daranka, kana tafiyar da dare, kana yammaci. Tunaji alladhi awlaka ni'matahu, kana ganawa da wanda ya cika ni'imarsa akan ka, Allah kenan. Hatta taghalghalatil awramu fil qadami, har sai da kafafuwanka suka yi sutun sutun suka kumbura. Saboda ne? Saboda Allah ya ce fastaqim kama umirt. Aziru sadrika fi jawfi adh-dhalami sara, yake cewa a kai koman kaiwa da komowar sautin kuka a cikin kirjinka a cikin dare sanannen abu ne. Saboda ne? Saboda ganarwar manzon rahama sallallahu da mahaliccinsa. Wa damu aynayka mithlul hatil al'amimi, idan hawayen idananka suna kwarara kai ka ce mamakon ruwa ne ke gangarowa. Al-laila tasharuhu bil wahyi ta'muruhu wa shayyabatka bihudin ayatu istaqimi. Kana raya dare da wahayi, qur'ani kenan. Sannan gashi ayar istaqim kama umirt fastaqim kama umirt a suratu Hud tana daga cikin abin da ya haifa maka da farfara bisa sabanin malamai, wallahu a'lam. Wannan jama'a yake nuna mana muhimmancin lizimtar wannan addu'ar da ɗan uwanta ta ihdinas siratal mustaqim, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala ta'atik wa ala dinik, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Irin waɗannan addu'o'in Su Allahumma inni as'aluka thabata fil amr wal azimata ala rushd na makamantansu addu'o'i ne masu matuƙar muhimmanci wajen tabbatuwa akan shari'a. Kuma in za ku iya tunowa, mun ambaci cewa ma'anar addu'ar da kake yi cewa ihdina siratal mustaqim, Allah ka shiryar da ni, abinda kake cewa Allah ina roƙonka an tazidani hidayatan ala hidayati, ka ƙara mun shiriya akan shiriya. Kaga walladina tadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Ko kuma tana cewa addu'ar da nake yi, roƙonka da nake, ya Allah ihdini ila luzumi at-tariq al-mustaqim, ka shiryar da ni zuwa hanyoyin da za su tabbatar da ni akan miƙaƙƙiyar hanya. Ko kuma kana cewa thabbitni ala siratal mustaqim, Allah ka tabbatar da digadigaina akan tafarkin gaskiya. Kaga ma'anar la tuzigh qulubana kenan, kar ka zamiyar da kafafuwana bayan shirya. Ga wata fa'ida mai matuƙar muhimmanci idan muka lura, Allah subhanahu wa ta'ala kafin ya fara bayani akan siffar hanyar da siffar ma'abotar hanyar ko bin hanyar, sai da aka fara laƙana maka ka roƙi Allah, ka roƙi Allah shiriyar, saboda tabbatar da cewa Allah shine mai bayarwa. Sannan kuma a fakaice ana so a ce maka ana so fa ka shirye ne, shi yasa aka nuna maka hanyar shari'a. Dan in ba dan haka ba, da sai a fara gabatar da ma hanyar batan sannan a kawo hanyar shari'a, amma sai aka fara gabatar da hanyar shari'a, hanyar waɗanda aka yi musu ni'ima da sauransu, domin a ce maka shari'ar ake so ka samu, alkhairin ake so ka matse shi ka samu. Kamar yadda Allah yake cewa yuridu Allahu liyubayyana lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima yuridu Allahu an yukhaffifa 'ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. Allahu akbar. Waɗannan ayoyin suna cika zuciyan wanda ya san ma'anansu da farin ciki. Bishara ce ga mu'minai. Yuridu Allahu liyubayyana lakum. Shi yasa malaman larabci suka ce ita kalmar hidaya tana da abokanai da ƙawaye. Daga cikin ƙawayenta akwai al'ibana. Yasa Allah ya ce yuridu Allahu liyubayyana lakum wa yahdiyakum. Kaga an ambaci hidaya da ibana waje ɗaya. Mun gane? Akwai ƴar uwarsu al-irshad, akwai wasu ƴan uwan bayan waɗannan. To a takeice yuridu Allahu, Allah yake cewa Allah yana son an liyubayyana lakum, ya bayyana muku hanyoyin shari'a, ya bayyana muku tafarkin gaskiya ta hanyar sanar da ku wahayi da hanyoyin da za ku bi ku samu tsira. Wa yahdiyakum sunan alladhina min qablikum. Sannan Allah subhanahu wata'ala yana so ya shiryar da ku zuwa ga tafarkin waɗanda suka bi suka kai ga gaci, to kuma ku bi domin ku kai ga gaci. Sannan wa yatuba alaikum, an san cewa a daidai lokacin da kuke ƙoƙarin bin tafarkin Allah akwai tiɓa-tiɓai da za a samu, akwai kurakurai, to wa yatuba alaikum, ana so ma a muku gafara. Wallahu alimun hakim, Allah ya san komai akan rayuwarku, ba abin da ya koyi gare shi, ko mai hikima ne. Wallahu yuridu an yatuba alaikum. Aka ƙara maimaitawa, Allah fa yana so in kun ya san za ku saba masa, kuma yana so tabbas ya muku gafara. Wannan ba bishara ba ce? Wannan ba cewa matso nan ne wajen aminci ba? Wannan ba ana ce maka ka manta da kowa ka dawo nan ba? Wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima. Amma mutanen kawai, mutanen ashararai a cikin mutane, waɗanda suke sace tarbiyyar mutane, suke ɓata tauhidin mutane, suke haɗa Allah da wani, suke kaza, suke kaza, su kuma kullum Suna son a karkace ne daga tafarkin Allah. Shi yasa malaman Qur'ani suke cewa akwai alaƙa tsakanin ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim da wannan ayar wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Alaƙar ita ce mutum ya shiga taitayinsa, ya kar ya kuskura ya zama na abin da muminai kullum suke roƙon Allah, Allah ya shiryar da su zuwa gare shi, shi kuma ya zama shine predicament ko hurdle akan hanyar mutane, ma'ana wanda zai zamiyar da mutane akan kaiwa zuwa ga gaci. Ya shiga uku wannan mutum. Ma'ana Allah ya aiko da manzanni, ya saukar da littattafai, ya shiryar, ya yi kaza, kawai sai wani ya zo yana ɓata tarbiyyar mutane, sai wani ya zo yana baza shirka, wani ya zo yana kaza a cikin mutane, ai ya shiga uku. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat an tamilu mailan azima. Sai Allah ya ce yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Haba, wai fa ana cewa da kai ne akan hanyar kan nan ta neman yardar Allah, an san kai kana da rauni ba. Saboda haka an sani kar ka damu, za a kula da lamarinka, za a kautar da kai akan rauninka. Wa khuliqal insanu da'ifa, kai da tun ranan zane, tun ranan farko dama an san mai rauni ne. To abin da ake so kai dai dan bi tafarkin, yi ƙoƙari, himmatu, gibin da aka rasa aka samu kai sai a cike maka shi. Ina fata mun fahimta. Saboda haka mu fahimci al-istiqama ta wannan ɓangaren, tabbas ɓangare ne mai matuƙar muhimmanci. Akwai, kafin mu ci gaba da aya ta gaba, akwai wasu fa'idoji da suke da alaƙa da ɓangaren larabci. Babu laifi idan mun ambace su ko da a gurguje ne. Fi'ilin hada na hidaya kenan, fi'ili ne da ya ta'adda ila maf'ulin wahid idan ya zama na babu harfu jarrin tare da shi. Amma idan aka sa harfu jar sai ya zama ya ta'adda ila maf'ulai. Kamar yadda Allah ya ce wa inna Allah lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Kaga lahadi alladhina amanu al-maf'ul al-awwal, yawa sai kuma ila siratin mustaqim, da irin su menene, ina ne kuma Allah ya ambaci yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim da makamantansu. Amma da Allah ya ce inna hadainahu sabila fa, shi ma gashi maf'ulai ne guda biyu, hadainahu as-sabila, me dalili? Ina malaman nahwu da larabci? Akwai wasu kalmomin da larabawa suke musu wata mu'amala ta musamman. Duk lokacin da ake so a nuna saurin isar da saƙo, saboda saurin isar da saƙo har aka cire harfu jar, ana ganin kaman zai ɓata lokaci, to ana iya mu'amalartar kalmar ko jumlar kai ka ce harfu jar ɗin yana nan amma kuma an cire shi. In aka ce shiriya, ma'ana akwai ɓata kenan, to ɓata kullun sauri ake a fita daga cikinta, shiriya kuma kullun ana sauri ne a haɗu da ita. Saboda haka a cire mana malam harfu jar zai ɓata mana lokaci. Mun fahimta? Shi yasa kawai sai ka ji an cire, sannan kuma sai a masa mu'amalar kai ka ce yana nan. Akwai su irin su waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, ita ma cikin irin wannan. Wani mawaki yana cewa amartukal khaira, amartukal khaira. Kaga asalin maganar amartuka bil khair ne, amma sai ce amartukal khaira. Har zuwa ƙarshen dai abin da ya faɗa. Na'am? Na'am, wakafa Allahu al-mu'minina al-qital. Me kake so ka ce? A wannan wani babi ne daban. Fa'ida ta gaba ita ce kalmar ihdinas siratal mustaqim, al-mustaqim a larabci asalinta al-mustaqwim ce.
Al-mustaqwim, kamar yadda istaqama asalinta istaqwama ne, kamar yadda ista'ana, ista'wana, nasta'in, nasta'win, asalin kalmar kenan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'win. To amma sai aka yi wani kanikanci larabci da sarfu, sai aka yi ce nasta'in, kamar yadda mustaqim shi ma aka cire wawun kuma aka ibdalinta da ya'un, qafun kuma aka yi mata abin nan kasra saboda ta kusanci ya'un da sauransu, shikenan sai ta zama al-mustaqim. Abu na gaba da ya kamata ambata ta ɓangaren larabci har yanzu shine kalmar as-sirat, kalma ce da tu'annath wa tudhakkar. Zaka iya cewa hadihi siratun, hadihi sirati, hadihi kaza, ko hadha siratun, kamar da Allah ya ce qala hadha siratun alayya mustaqim, wa anna hadha sirati. Na'am. Muna da abin da malaman larabci suke ce musu almu'annathatu sama'iyya. Almu'annathatu sama'iyya su ne wasu kalmomi waɗanda babu ta'un a cikinsu, amma kuma ana musu kallon mata ne, lamirin mata ake ba su, ko da ba su da ta'un. Kamar misali al'ain, ko al'ain, ɗazun nan muka karanta al'ainu taghfu, ba a ce al'ainu yaghfu ba. Al'ain, al'udhun, ko da makamantansu. Addar babu tawun, amma addar mu'annath misali. To akwai kuma kalmomin da su waɗannan almu'annathatu sama'iyya su wajen 60 ne a harshen larabci mafi shahara, ko 60 da wani abu, waɗanda babu ta'un a jikinsu amma kuma lamirin mata ake ba su. To akwai kuma wasu wanda su kuma kamar su 17 ko zuwa 20, su kuma su ma ba su da ta'un ɗin, sai dai an baka zaɓi, za ka iya matantakar da su, za ka iya mazantakar da su. Mun fahimta? Nafsil fida'u lisa'ilin wafani bi masailin fahad karawdi jinani asma'u ta'nithin bighairi alamatin hiya ya fata fi urfihim darbani قد كان منها ما يؤنث ثم ما خيرت فيه لاختلاف معاني أما التي لا بد من تأنيثها 60 منها العين والأذنان. Har zuwa can ƙarshe Ibn al-Hajib yake cewa, har ya zo inda yake cewa amma allati qad kunta fihi mukhayyaran, kaga wanda aka baka zabi kenan, sai ce huwa kana 17 littibiyani, guda 17 ya kawo asil, almisk, addalu na guga, hadha dalwun, hadi dalwun, hadihi dalwun. To sai ya ce wa kadhaka asma'us sabili, shine ash-shahid. Me asma'us sabil? Na'am, haba network ya tafi. Me asma'us sabil? Aha, yawa, to ai da sai mu ce mu tashi kuma. Asma'us sabil duk sunan da ake rada ma hanya, yan uwan sabil ne, tariq ne, sirat, dukansu ya juzu alwajhan. Zaka iya cewa hadihi tariqun, hadihi hadha tariqun, hadihi sabili, hadha sabili, duka ya juzu. Mun fahimta? Kasidar Ibn al-Hajib tana da kyau, ya kamata ku hajjace ta, tana da daɗi sosai. Fa'ida ta ƙarshe a babin larabci, ban so mu tsawaita. Ihdina sirata al-mustaqim, sai aka ce siratal ladina an'amta alaihim. Siratal ladina an'amta alaihim ƙarin sharhi ne da bayani. Allah ka shiryar da ni hanya madaidaiciya miƙaƙƙiya wacce la'wijaja fiha walan hiraf, babu karkacewa, babu ɓacewa a cikinta.
To sai aka ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar bayin Allah waɗanda kai musu ni'ima ko ni'imar ka ta cika a kansu. To wannan sirata ɗin badal ne. Asalin maganar ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal ladina an'amta alaihim, shine asalin maganar. Kun fahimta? Ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal ladina an'amta alaihim. Hanya madaidaiciya ita ce dai hanyar bayin Allah waɗanda Allah ya masa ni'ima. So wannan shine badal kullu min al-kull, huwa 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 huwa, shine shine. Mun fahimta? So kalma ce da take ƙara taukidi. Badal a larabci in ka ji an ce badal, taukidi take ƙarawa da tabbatarwa da ƙarin sharhi. Misali, qala alladhina istakbaru lil ladina istud'ifu liman amana minhum ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbih. Qala alladhina istakbaru lil ladina istud'ifu, to sai aka ce liman amana minhum, liman amana minhum. Sharhi ne, ƙarin bayani ne, badal ɗin kenan. Na haɗu da Muhammadu wanda ya aure jiya. Na haɗu da wanda ya aure jiya, waye shi? Muhammadu. Waye wanda ya aure jiya? Muhammadu. Waye na haɗu da shi? Muhammadu. Ana nan dai duk shi ne. Mun fahimta? Badal kenan. So yana ƙara taukidi ne don akwai ƙarin sharhi da bayani da kuma fayyace zance. Malamai sun yi saɓani akan suwaye an'amta alaihim, suwaye ake nufi da hanyar ko tafarkin waɗanda Allah ya musu ni'ima. Wasu daga cikin malamai suka ce an'amta alaihim ana nufin annabi wa man ma'ahu, annabi da waɗanda suke tare da shi, sahabbai kenan, su ne an'amta alaihim, waɗanda Allah ya musu ni'ima. Wasu suka ce ana nufin almala'ika, mala'iku. Wasu suka ce ana nufin al'anbiya, annabawan da suka gabata. Wasu suka ce as-salihun ake nufi. Wasu kuma suka ce a markaɗe gaba ɗaya, gashi ayan suratul nisa'i ta hutar da mu. Me Allah ya ce?
ومن يطع
Wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina. Kaga wanda suka ce annabi an shiga.
والصديقين.
Was-siddiqina su ne da yawan ma'ahu.
نعم.
Washuhada'i was-salihin, kuma was-salihin har mala'iku sun shiga.
نعم.
Wa hasuna ulaika rafiqa. Ibn Atiyya a cikin Al-Muharrar al-Wajiz da al-Imam Suyuti a cikin Ad-Durr al-Manthur da Al-Baghawi a cikin Ma'alimut Tanzil da At-Tabari a cikin littafinsa sun baje kolin waɗannan maganganu akan siratal ladina an'amta alaihim, suwa ake nufi da an'amta alaihim, da kuma fayyace zance akai. Akwai kuskuren da ake yi wajen karanta sirata, sai a ce surata, ay masadin dhamma. Wannan kuskure ne babba, kuma kuskure ne da lahani ne jali, ma'ana kuskure ne da yake tabbatar da fatihar mutum bata miƙe ba. Fatihar mutum bata miƙe ba. Jama'a, mu fa koyi fatiha, mu fa ƙara koyan fatiha fa, mu kuma fa ƙara koyan fatiha.
نعم.
Yawwa, ka ji kunyar Allah a ce mabuɗin littafinsa baka iya ba. Ka ji kunyar Allah abin da kake yin sallah da shi kullum a ce har yanzu bai miƙe a harshenka ba. Wannan ba daidai ba. Saboda haka surata, in ka ji kana sallah a bayan liman ya ce surata, to kai ma kai sirata. Shi in yayi surata, kai sai kai sirata. Mun fahimta?
Gaskiya ne.
Yawwa, kai sai ka ɗauki wata hanyar. Mun fahimta ne? Yawwa, Allah ya samu dace.
Amin ya hayya.
Siratal ladina, alladhina, tunda mun ambaci larabci mu cike fa'ida sai mu rufe da ita. Alladhina, alladhina a larabci Ko jam'i ne na allazi. To shi kuma allazi asali a larabci akwai harsuna na larabci wanda suke da alaka da allazi. Za ka iya jin wani baiti, wata kasida ko wani mawaki ya kawo allazi ya ce maka allaziyu. Za ka iya jin ya ce allazi ba ya'un. Za ka je ya iya cewa allaz, allaz, allaziyu, allazi, allazi, lugha guda huɗu. Saboda haka a cikin baitoci na mawaka za ka iya jin wani ya ce allaziyu li yuqima bihi baitahu wa shi'rahu, jaiz, saboda lugha ce sahihiya. Za ka iya jin wani ya ce allazi, za ka iya jin wani ya ce allazi wanda shine mashhuri, za ka iya jin wani ya ce allaz. To in baka sani ba sai ka ce me allaz kuma. Mun fahimta? Kamar yadda har yanzu a larabci za a iya cewa allazi amma ana nufin allazina kuma. Ƙwarai da gaske larabcin nan shu'umin abu ne. Za ka iya jin an ce allazi ba mufradi ba, mutum ɗaya kenan, amma ana nufin kuma mutum da yawa ne. Wa innal ladhi salat bi faljin dima'uhum humul qawmu kullal qaumi ya umma khalidi. Wa innal ladhi bai ce wa innal ladhina ba, wa innal ladhi salat bi faljin dima'uhum humul qawmu kullul qaumi ya umma khalidi. Akwai wata kissa da na so in ambata wacce take da alaka da shiriya da yadda Allah subhanahu wata'ala yake shiryar da bawa ta sanadiyar kila tsarkin zuciyarsa, ta sanadiyar da kila Allah ya san a zuciyarsa yana son shiriya, to sai kaga Allah ya kawo masa shiriya ta inda ba a tunani har kuma ya zama jagora abun koyi a cikin al'umma. Amma saboda yanayin lokaci sai mu dasa aya a nan, ita wannan kissa sai ta zama matashiyar mu sati mai zuwa. Wa sallallahu insha Allah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.